Ɗan mace, littafi na 38. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ɗan Mace, littafi na 38. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda wannan dalilin yasa har dare ya fara miƙawa ba su iya cewa za su tafi gida ba ko su yi complain akan wani abu. Hakan ya yi wa Rafiq ɗin daɗi sosai. Hajiya kuwa Huda ma lokacin tana kallon rabon da ta kalli kyakkyawan murmushi da jin daɗi a fiskan ɗanta Rafiq tun lokacin da ba za ta iya cewa rabon da ta ga yana irin wannan rawar jiki tun kafin ma aurensa da baturiyar ƙasar Amurka, wato Lydia. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da bata lokaci ba. Wajen misalin ƙarfe 9 PM Maimunatu ta yi sallama da su ta tafi ba don tana so ba. But Kaltum da Jiyan suka je suka bar su su kwana. Hajiya tana yi musu tsiga tsiyar ba su isa ma su kwana mata a gida ba, sai ma sun zo sun tafi gidansu, tunda dai ba su taɓa kwana ba sai ma yau kawai dai dan kini bibi ma su ce wai su za su kwana. Suka hau ba ta haƙuri har ma cewa za su dawo ma nan da zama gaba ɗaya. Suna ta zaune sun yi shiru, babu wani conversation mai tsayi har ma ƙarfe 10. Hajiya da ta fara jin bacci ne ta miƙe da nufin tafiya apartment ɗinta. Rafi yana kallon ta yi maraice fuska. Hajiya ta yi murmushi tana girgiza kai, ta kira wata mai saba ɗinsu mai suna Angelina. Ta saka ta kai su ɗakin kwanansu. Daga nan ta tattara Jane da Kaltum za su wuce. Jane ta yi tsalle ta dire ta ce ita fa a tafau sai ta kwana gurin Nusra. Da ƙyar dai Hajiya ta yi mata dabara da cewa su je za ta ba ta saƙo ta kawo musu. Ta bi Hajiya da sauri tana cewa Nusra za ta dawo. Suna ficewa Hajiya ta riƙo hannuwanta tana cewa, ke din gidan kuma ina kika taba ganin ma an kwana ɗakin ma'aurata? Kada ma na sake jin kin ce ma za ki kwana gurin ta, kin ji ko? Jin ta ce, to Hajiya, in Allah ya yarda ba zan kuma ba. Suka wuce apartment ɗinsu tare su da su sai hira suke yi mata. After Hajiya had left, Loli was quickly looking at her picture. Tun da suka zo gidan she was busy and thinking of where they got their pictures, but she could not find. Sai yanzu ma da take kallon wannan ranar tana zaune ne a falon gidansu na Albert Street. Nusra ta fito daga bedroom, za su fita da Nuras zuwa Ali Jericho store. She will pass by quickly. Ta dawo tana murmushi ta ce, anti, na ɗan yi miki foto, wallahi kin yi kyau sosai. Ta yi murmushi ita kuma Nusran ta ɗauke ta. Na ɗan yi miki hoto, wallahi kin yi kyau sosai. Ta yi murmushi ita kuma Nusran ta ɗauke ta. Most of the time haka take mata idan mata ga ta yi kwalliya da ta yi mata kyau sosai, ko tana zaune shiru tana tunani sai ta bijiro da abin da zai sa ta damuwar nan ya tafi. Sake juyawa ce tana kallon picture ɗin da ke cikin falo da mugun mamaki, ta riƙe baki because duka picture ɗin da ke cikin falon irin waɗanda Nusra take yi mata ne. But bata yi magana ba, ta wuce ta bi Angelina who guide her to the bedroom next door to Rafiq. Bayan ta raka ta ta wuce ta nuna wa Nusra bedroom ɗin da Hajiya ta faɗa mata. She gets in after she thanking Angelina and sat down on the couch. Tana kallon yadda aka tsara ɗakin with the remembrance of her past life from childhood till rayuwarta a gidansu gurin mahaifiyarsa and how they held her in a high position. Duk wasu alkhairan iyayensa babu wanda bata tuna ba. Tana zaune jugum wata zuciyar ta umarce ta da yin alwala ta yi nafila. Ta miƙe tsaye tana sake kallon ɗakin da mamakin irin dukiyar da aka narka wajen gina shi. Ta shiga bathroom ta ɗauro alwala. Bayan ta fito ne ta buɗe luggage ɗin da Angelina ta shigo mata da shi. Ta ɗauko hijab ta saka. Ko da ta tsaya ma sosai da niyyar yin takbirul ihram, kasa gane gabas ta yi. She went back to think of how they had entered the house, sannan ta gane da ƙyar. Ta yi sallah raka'a biyu, ta yi addu'o'i haɗe da neman zaɓin Ubangiji mafi alkhairi a rayuwarta da ta yaranta, and then ta yi shafa'i da wutri. A ɓangaren su Nusra kuwa, lokacin da Angelina ta nuna musu bedroom ɗinsu tana tafiya, Nusra ta haɗe rai as if she had never know how to loud. Nuras, who was standing behind her, yana kallon yadda aka ƙawata ɗakin da picture ɗinsu, ya taɓe baki lokacin da yake ƙoƙarin zama saman ɗaya daga cikin armchair da ke gefe guda. Kamar an ce ya ɗaga kansa, idanuwansa suka sauka akan Nusra da ke haɗe rai. Zuba mata ido yayi yana nazartar yanayinta kafin daga bisani ne ya gyara zama ya ce, Zo ki faɗa min abin da na yi miki kike hararata. Saurin kallonsa ta yi, har a lokacin fuskar ta na yadda take bata sake ba. Sai ma taɓe baki da ta yi tana ƙoƙarin wucewa, ya riƙo hannuwanta ya saurin ta yi saurin kallonsa za ta yi magana, ya tsare ta da idanuwa masu cike da ƙwarjini. Cikin yanayin rashin son wasa ya ce, "Sit down." Babu musu ta zauna kusa da shi, hannunta a cikin nasa yana murzawa ya ce, "Me ma aka yi miki, ko ma na ce laifin meye na yi miki kike hararata?" Gyara bakinta ta yi kada ma ya ce ta murguɗa masa baki, kuma ma ba tare ma da ta kalle shi ba ta ce, "Babu abin da aka yi min." Ya ce, "Amma kike kallo na a haka?" Sakin baki ta tana kallon sa a hankali ta ce, "Ni wani kallo ne na yi maka?" Ya ce, "Oho, ke za a tambaya ai." Jikinta yana yi mata wani iri, like irin small insect suna bin tsikar jikinta nan ta fara tashi. So she trying to grab her hand which he was holding, yana mata wani irin abu. Once again ya sake damƙe hannun. She closed her eyes as she was breathing heavily. Bai wani ma damu da yanayinta ba ya ce, "I am listening you. Tell me, what are you angry about?" She did not say anything but straight to the point, she wants to leave him close. Tana tashi ya fisgo ta ta faɗo jikinsa. A tsorace ta buɗe idanuwanta tana kallonsa. Ya ɗage mata gira da tambayar what happened. Kai ta yi saurin girgizawa, ya lumshe idanuwansa ya buɗe yana sassauta murya ya ce, "Don faɗa min laifina sai na kiyaye gaba, please." The expression of how he pronounced please ɗin ya sa ma ta yi shiru tana tunanin yadda ma za ta faɗa masa. Hannunta da ke cikin nashi ya ɗago ya sumbata, carefully ya yi spreading fingers ɗinsu ya haɗa palms ɗinsu yana goga hannuwanta a jikin bed ɗinsa da lumshe idanuwansa but not completely close ya ce, "Please." As he talk, his head to side like a fatherless. Ajiyan zuciya ta yi and then gently she whispers, "If I say it out, ba za ka ji komai ba." Ya lumshe mata idanuwa yana gyaɗa kai. Ta taɓe baki ta ce, "I don't believe unless you promise me ba za ka ji komai ba." Ya ce, "Promise, ba zan ji komai ba." Ta yi shiru tana kallon sa kafin nan ta ce, "Ka tuna girman alkawari da kai? Kada fa sai na faɗa fa ka ɓata rai." Yana girgiza mata kai ya ce, "I won't." Ta jinjina kai a hankali ta ce, "Da fari ina son ka amsa min, me yasa ma kake yi wa uncle haka? Oh, did you forget that he was your father?" Saurin buɗe idanuwansa yi sosai zai yi magana ta rufe masa baki da ɗayan hannuwanta tana girgiza kai ta ce, "Mm, ba na jin daɗin hakan da kake yi. Fi sabilillahi, da wanne zai je? Ciwon da yake damunsa koko da abin da kuke masa? Ina son ka tuna, whatever happens in the past, we know it is our fate. Amma ba za mu iya canzawa ba. But me zai sa maka dinga wulaƙanta shi? Remember the position of the person who is hurting his parents, his future and where he will be tomorrow. Whatever he has done in the past, ba fa kai yayi wa ba at all. Even if you are talking about ya wulaƙanta ka, wannan tsakaninsa ne da Ubangijinsa. But don't look at what he has done for both of you, please. Even if he is still on his spectrum, he does not want you and bai amince kai ɗansa ba ne. Ya kamata a ce kai ɗin ka kyautata masa ta yadda he shall feel ashamed of his past. This kamar ma yadda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce a cikin Suratul Isra'a verse 23 to 24. And then Allah Subhanahu wata'ala calling for the respect of parents. Sannan ya ce a mutunta su as the verses of the Holy Quran confirming, such as verse 36 of Surah An-Nisa'i, verse 159 in Surah Al-An'am, and verse 23 of Isra'i, and verse 14 in Surah Luqman. And in several hadith of Bukhari and Muslim say that the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam was asked Ayatul Amal Afdal, he said, prayer on time, and then what? He says that obedience to parents. In another hadith of Bukhari, he said that the Messenger of Allah Was asked about the serious crimes, he said that yana daga cikin parental right ƙaunarsu, girmama su, ciyar da su, tufatar da su, yi musu ladabi da biyayya, yi musu addu'a, girmama 'yan uwansu, their parents, establish good deeds with their names after they are dead, and do not forget that a ciki. Amin. Ya amsa a lokacin yin huɗuba zai hau mimbari, har ma da wanda aka ce duk wanda ma ya riski iyayensa bai yi musu biyayyar da zai shiga aljanna ba, may Allah curse him. The prophet say amen. So how do you think idan ma aka ce wani babban malami ya amsa maka addu'ar ka, bare kuma Rasulallah sallallahu alaihi wasallam? Akwai hadith daga Annabi sallallahu alaihi wasallam inda ya ce saɓa wa iyaye yana daga cikin manya-manyan zunubai. An ka sani maganar Annabi ba tatsuniya ba ce da za mu yi tunanin za a ce ƙurungus. A wani hadith ɗin Annabi yana cewa ku bauta wa Allah, kada ku haɗa wani da Allah, kuma ku kyautata wa iyaye. An karɓo daga Abu Umamata radiyallahu anhu, haƙiƙa wani mutum ya ce, ya manzon Allah, menene haƙƙin iyaye akan ɗansu? Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, su ne aljannarka da wutarka. If you obey your parents, you will be successful, but if you disobey them, you perish and you are approaching to hellfire. Allah ka tsare mu baki ɗaya da shiga wuta. Ƙura mata idanuwansa da suka tara hawaye yayi, tana kallonsa ita ma ta ce, hope you understand what I want to remind you. Ta faɗa tana janye hannuwanta da ta rufe masa baki saboda yadda kalamanta suka shige shi bai iya magana ba, sai ma wani wawan runguma da ya mata. A hankali hawayen da ke cikin idanuwansa suka fara sauka a jikinta. Jin ɗumin abu a jikinta ya sa ta yi saurin janye jikinta, abinda ta gani ba ƙaramin mamaki da tsoro suka bata ba. Jin ɗumin abu a jikinta ya sa ta yi saurin janye jikinta, abinda ta gani ba ƙaramin mamaki da tsoro suka bata ba. Tana kallon sa hargitse take faɗin, ya salam, me kake yi wai haka? Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ban faɗi haka dan wani nufin ba. Na faɗa ne just to remind you of what you are trying to forget. Tana magana hawaye suna gangaro mata because sosai ma ta tsorata. Yana sake ƙanƙame ta a jikinsa take faɗin, you are the best part of my life since I have been never meet a man, woman da lokaci guda na jima ya shiga duk wani hanyar da jini yake bi a jikina ba. Tabbas Ubangiji kaɗai ya bar wa kansa sanin dalilin haɗa mu a lokacin da ‘yan uwanmu bai yi tunani ba, a lokacin da ɗayanmu bai yi tunani ba ko ya yi shawara da shi ba. Ke alkhairi ce a rayuwata. You are a woman whose every man ya samu kamar ta zai yi alfahari da ita. Anjad, shukuran, shukuran, shukuran for reminding me. Habuk Tayir Habibi. Tatir ne ko Tayir ne oho. Habibi, Habibti, Habibti ne ba Habibi ba ma, Habibti. To yana faɗa da ya ɗora mata wani irin warm and strongest kiss a cheek ɗinta. Ajiyar zuciya ta yi mai nauyi tana riƙe hannuwansa da yake mata weeping tears ta furta, this is the right thing for every good woman to do to keep her husband on the road. And I don't want to this reason ya kasance sanadiyyan da za ka shiga cikin la'antar Ubangiji, because if you are not with me, a duk inda zan kasance zan yi rayuwa ne mai cike da kunci. Please ka ci gaba da kasancewa tare da ni ko zan ci gaba da samun natsuwa a rayuwata. Kai ya ci gaba da gyaɗa mata kamar ma ba zai daina ba. Ita kuma tana ci gaba da tunatar da shi. Bayan wucewar wasu sa'o'i lokaci sun gama ma maganar har ma sun shiga wani ya miƙe tsaye still da tana riƙe a jikinsa, giving her some kind of cuddling looking. Ya yi ƙasa da muryarsa daidai yadda za ta je ce, my teacher, shall we pray? She quickly watching him. Za ta yi magana ya maraice ya ce, I don't do anything. As she say, despite she feels doubtful about what he was going to do to her. Hakan bai hana ta darawa ba, ya ɗage shoulders ya ce, ai na ga tun jiya ma sai wani tsoro na kike ji, like kin ga sabon halitta ko? Let's go and please feel free because for now ina jin bacci gajiya, bacci ga gajiya, and gobe ina son zuwa hospital na duba wasu ayyuka.
Bata masa musu ba, ta wuce suka nufi toilet tare suka ɗauro alwala suka fito, yi musu jagoranci suka yi sallah. Bayan sun idar, yi musu addu'o'i for seeking peace between themselves and their parents. After that, Nusra began to arise to naɗe ta naɗe hijab ɗin da abun sallah ta yi hanyar bathroom. Ruwa ta fara haɗawa ta yi wanka, don ta sake ɗauro alwala ta fito. Kasancewar yadda ta shiga da kayanta haka ta fito, bata kalli inda yake ba, ta wuce inda ta ga Anjali ta shigar da luggage ɗinsu. Sai da ta fara shiga gurin sannan ta fahimci closet ɗin ɗakin ne a gurin. Haɗaɗɗen walk-in closet, despite shi wannan ba irin wanda ma zaka gan shi mai kama da ɗaki ba ne wanda yake zagaye da walls da door. Shi wannan kawai an yi sa ne irin yanayin kamar wall na bricks da zaka na hango mutum ta 'yan wasu ramuka, sannan kuma shi bashi da door. Idan ka shiga ta nan zaka ta inda ka shiga ta nan zaka iya wucewa ta can ɗayan hanyar ka fito ba tare ma da ka tsaya buɗe door ba. Tana shiga ta saki baki tana kallon yadda aka tsara gurin. Kaya duk a sakale jikin hanger, wasu kuma suna cikin leda, but komai ka kalla ma na wajen da room ɗin sabo ne, babu abun da yake nuna an taɓa yin amfani da shi. Gefe ɗaya kayan mata, wani gefe ɗaya kuma na maza. She slowly begins to walk, but all her eyes do not see where Anjali was carry their luggage ta ajiye. Har za ta koma ta jima ba za ta ma iya kwanciya da kayan jikinta ba. A hankali ta fara duba kayan because ma ta san dai tun da aka sauke su a ɗakin da yadda aka yi adon sa ya nuna komai ma na cikin mallakin su ne. So wannan dalilin ya bata ƙarfin gwiwar ci gaba da dubawa kai tsaye. Akan wani light gown mai ɗan tsayi da duhu black color hannunta ya sauka. Despite har ma has na sleeveless ne, but almost za ta iya cewa gara ita da wasu da ta gani. Ɗaukowa ta tana kallo, and then she was slowly looking back da ta tabbatar baya nan, ta saka rigar a gurguje ta koma wajen mirror ta fesa turaruka, then ta shige into the spreadsheet and reciting bedtime prayers. To, koma ya ne dai, mu je gaba. Lokacin da ya fito daga bathroom tuni ta fara yin nisa da garin da take a bacci, because dama ita fa haka take, tana kwanciya ne fa babu wahala fa ta yi bacci. He smiling yana kallon ta and remembering the struggle he had fought in the past before he could say how much he loved her and how their lives begin. Here he is once again grateful to Allah da ya kaddara ta zama mallakinsa. Not too long, ya yi sauri ya shirya kansa in the light white pajamas da ya fito da su daga jikin hanger. As he finish, ya fito a hankali ya tako bakin gado. He sat silently yana kallon yana blushing well, yana tuna maganganu da suka yi yanzu babu jimawa, yana sake yi wa Allah godiya for the greatest gift da samun nutsatsiyar mata wacce yake kyautata zaton idan har yayi ba daidai ba za ta ɗora shi a turba. After a while, he turning off the light and lay down next to her yana reading bedtime prayers. Yana idarwa ya shige cikin spreadsheet ɗin haɗe da saka ta a cikin jikinsa. For the first time in his life ya ji faɗuwar gaba haɗe da wani irin baƙon yanayi yana ziyartar cikin jikinsa. Ya ja numfashi heavily ya sauke yana lumshe idanuwansa da suka wani irin farfari, ya sake ƙanƙame ta a jikinsa har yana jin kamar ma ya tsaga jikinsa ya sanya ta a cikin. On the other hand, tun da Nusran ta kwanta she had no idea on what was happening. But lokacin da ya sanya ta a jikinsa, da yake kuma bata da nauyin bacci, take ta farka tana zare idanuwanta that were filling with fear of what was about to happen. Yadda ta ji jikinsa ya fara tsuma nan fa ya fara tsuma. Jikinsa ya fara tsuma nan fa ya sa tsoronta ƙaruwa. Har ma tunaninta ta fara tunani on the part da ake cewa many women were feeling difficulties in their first night, but not as other talk. She narrowing her eyes and swallowing some wasu yawu, jin yadda ya sake matse ta sosai and reading all the prayers that came to her mouth.
Tana ta nanatawa, tana ta nanata addu'a, ta ja ajiyar zuciya a wahalce ta sauke, trying to turn around in an unknown manners. A zuwan duk cikin giyar bacci ta yi hakan. Before she made any attempt, he put his hand on top of her chest. Kamar za ta fasa ƙara don ma tsoron da ya ziyarce ta a lokacin. As he squeezing her teeth, ta daure bata bari ma ya ji maganar ta ba. But continue to bite her lips, tana rumtse idanuwan, tana jin yadda yake caressing nata carefully, but still dai ta yi deep trying to do nothing because she did not want him to understand idon ta biyu. She kept on being in fear while he was still on his own. He did not to give up his intention. His affair was not come over until he turning her suna fuskantar juna. Trying to remove her nightwear, but he could not do so because she was lying on the other side. Da ya ji hakan ba zai samu ba, he pulled it back up. Since there was no brassiere in her as a result of their illness started with chest pain, which is why the doctor say to her ta daina ma wearing idan ma za ta kwanta bacci, because a time in the pain does not immediately appear as heart attack until later. Tattausan palms ɗinsa suna sauka on to her breast, ya danƙo su yana twisting. Raɗaɗin da ya ratsa ƙwaƙwalwarta, that's why she does not know when she say, "Please stop it." Maganar ya escaping mata. Yana jin ta faɗi haka ya fahimci idanuwanta biyu, da sauri ya juya ta ta koma kallon sama, yana adjusting kwanciyarsa to the point that he will feel like ya fara ƙoƙarin lalubo lips ɗinta while his hands were on her teeth. Without waiting for her approval, ya haɗe bakinsu guri ɗaya and began to send her a series of warm, warm message that must have been difficult for her ta yi reject. Yanayin yadda yake tafiyar da ita cikin sanyi da salo ta yi loop ba tare da ya sha wahala ba. Wani a gefen Nusra kuma, yadda yake sending mata saƙonsa ya sa ma ta kasa jurewa, har ma take mayar masa ma as she began to feel the whole world needing nothing but to him to break her through. Sai dai fa tarin tsoron yadda al'amarin zai kasance mata duk ya hana ta samun natsuwa a zuciya. And as she tana ta wannan maimaita yama addu'a, reciting the prayer before sexual intercourse, ta fara zare idanuwa. Da sauri ta yi ƙoƙarin ƙwace bakinta da ke cikin nashi, tana sauke numfashi da ƙyar, maganar ta yana seizing. Ta sa bakinta daidai kunninsa ta furta, "Please don't do this to me." As she speak, the wine of her mouth gaze up and down, haɗe da katsewar kalmomi take. Take kuma hankalinsa ya sake tashi. Banda numfashi da slander groans, babu abin da yake yi and trying to find his way through. Kasa jurewa ta yi, tana ƙoƙarin janye jikinta, ya riƙo ta sosai, cikin wani irin makirin murya ya fara furta, "Please dear, kada ma ki yi min haka, sau ɗaya zan yi na barki, please ki bar ni na yi, kin ji?" Kai ta girgiza kamar ma yana ganin abin da take cikin muryar tsoro ta ce, "But you say you won't do anything for me." Tana faɗar haka ma ya ji he could not bear with her as matuƙar ma he did not go to where he wanted. Yana sake riƙe ta a jikin sai furta, "Please ki bari ma na yanzu, ba zan iya jurewa ba ne, baby." Kuka ta fara yi a hankali, sautinsa ƙasa ƙasa ta ce, "Amma fa cewa kai fa ba za ka yi min komai ba." Yana riƙe da ita yake begging, but ta ƙi yadda. Da ya ga roƙon nata babu amfanin da zai yi masa, tuni ma ya ci gaba da ƙoƙarin komawa ma madakatarsa, yana ta ƙoƙarin ganin ya shige ta, sai dai fa ya kasa gane inda ma hanyar take. Nan ma fa haka yayi ta lallaɓa ta, tana jin yadda yake roƙonta ta nuna masa hanyar, ta ƙi kula shi. Sai ture shi da take yi and keep on saying he say he will do nothing for her. Hakanan sai ya je kamar ya kalla daidai ne yake saitawa, kawai sai ta canja ta matsa, ya ji ya tafi ya ji babu wuri. As he was trying of jin yadda take masa kuka, quickly ya turning beside lamp, he looking up At her kukanta, jikinsa sai ƙyarma yake, ya ce, "Did I promise you that?" Ta gyaɗa masa kai alamar a'a. Ya lumshe idanuwansa as he felt himself over saboda masifar da ya tsokano wa kansa. He looking at her as she pressing her legs against his back. A ransa ya ce, "She won't, she won't," but tsoro yana hana ta fahimci komai. Saurin kashe lampshade ɗin yayi, ya ɗago ta yana ƙoƙarin haska kasanta. Ta yi saurin haɗe ƙafafuwanta, babu yadda bai yi da ita ta buɗe ya gani ba, ta ƙi yarda. Dole haka ya haƙura ya ƙyale ta ba don ransa ya so ba. Ya sauka ya nufi hanyar bathroom, even though cikin duhu ne ma, but daga yadda ma take she could see him when he got up. Barely ma ya shiga bathroom and lay down in the tub, letting himself and his body cool with his eyes closed. Yana.